Har yanzu dai muna nan muna ci gaba da kawo muku shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina. Har yanzu dai ana nan ana cikakkiyar cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda a yanzu haka dai mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin Sumayya da kuma Rabe, wato duk suna nan suna ta ɗauki ba daɗi ganin yadda za a yi Sumayya ta fito daga wannan gida, wato gidansu Raba Gaddama, gidansu Abba Galadima. A yanzu haka dai mutane da dama sun yi ittifaƙi akan wannan shahararren shiri da kuma hangen nesa da abubuwan da za su iya faruwa a nan gaba a cikin wannan shahararren shiri. Idan kuna bibiye da mu a cikin shahararren wannan shiri, za ku ji ɗauke da masana masu kallon wannan shahararren shiri na Labarina, abubuwan da suka harsaso mana game da wannan shahararren shiri da kuma yadda za ku ji ɗan gaske da kuma ɗan nasa, wato Presido, yadda ta kaya a tsakaninsu. A yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar shiri da ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai kuna sane da cewa mahaifin Presido da kuma Presido shi karan kansa, wato ɗan gaske, shahararren mai kuɗi ne, amma dai bari mu fara ta mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin Sumayya sun yi Allah wadai da wannan aure da Sumayya ta kasance a ciki, inda wannan aure babu abin da ya sa wa mahaifiyar Sumayya face nadama, sabida irin wulaƙancin da suka karɓa a gidansu Raba Gaddama. Hakan ba ta taɓa tunanin cewa za a iya mata irin wannan wulaƙanci ba da ita da kuma mijinta, wato mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin Sumayya. To kama yanzu dai mahaifiyar Sumayya ta yi tunanin cewa babu ita babu wannan gida, kuma ba za ta sake kallon wannan gida a matsayin sirikanta ba, inda a yanzu haka ta ce ita a yanzu Allah Ubangiji take addu'a ya raba Sumayya da wannan gida. Inda mahaifin Sumayya ya yi togaciya kan cewa, haba maman Sumayya, ya za a yi ki yi wannan fata? A shi a yanzu hamma wulaƙancin da aka mai ma wato bai daddara da shi ba, tunda har yanzu bai gama huce haushinsa ba akan wannan gida. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. A yanzu haka dai idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.